Ta ƙaramar hukumar Bichi da masu ruwa da tsaki muka zauna muka fitar da matsayin yanzu haka. To ba Kabiru, wannan matsaya ta mu ita ce jam'iyyar APC ba za ta yarda da wannan zarge-zarge da Hashimu Suleiman Dungurawa yayi wa ɗan majalisar tarayya Injiniya Kabiru Abubakar Bichi ba. Wannan ma Kabiru dole ya zo ya janye wannan kalaman nasa, idan ya janye kalamansa ya karyata kansa.
Shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Bichi a wannan rana suka kira taron gaggawa tare da gaya wa shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, Honorable Hashimu Dungurawa, sallahun saƙon ya fito ya karyata kansa kan zargin da ya ɗora kan ɗan majalisar su na tarayya Injiniya da ta Abubakar Kabiru Abubakar Bichi. Suka ƙara da cewa idan kuma ya yi zilliya tare da tarjiya saboda gudun tar, to ya sani duk abin da aka yi shamuwa watan 7 ne ya ja mata. Da yake jawabi, mataimakin sakataren jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Bichi, Jafar Bello Bichi, ya ce hakika irin wannan lokaci Hashimu Dungura ya taɓo ɗan dangi, ya gaggauta janye kalaman zargin da ya ɗora kan ɗan majalisar su ko kuma su gurfana a kotu da shi.
Wani abu da muka cika da shi na mamaki a wannan karamar hukuma tamu, wanda shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan gwari a Hashimu Suleiman Dungurawa ya kira ɗan majalisar tarayyar mu da shi, wanda ɗan majalisar tarayyar mu Injiniya Kabiru Abubakar, wannan abu muka ɗauka a matsayin ƙaharu, kuma muke so mu gaya wa duniya wannan abu ba halinsa bane, kuma a yi wannan abun ba. Shi yasa jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Bichi da masu ruwa da tsaki muka zauna muka fitar da matsayin yanzu haka.
Na'am, me kuke matsayar da kuka cimmawa?
To ba Kabiru, wannan matsaya ta mu ita ce jam'iyyar APC ba za ta yarda da wannan zarge-zarge da Hashimu Suleiman Dungurawa yayi wa ɗan majalisar tarayya Injiniya Kabiru Abubakar Bichi ba. Na farko dai a mu umarci shi a Hashimu Suleiman Dungurawa da ya zo ya janye kalamansa awa 24, ko kuma in yaƙi za mu maka shi a gaban kotu domin neman haƙƙinmu da ɓata suna da yawa ɗanmu na wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka. Domin ɗan majalisar mu kullum abin da yake a gabansa ya zai raya wannan ƙaramar hukuma, kowa kuma ya san baya shiga rigingimun siyasa ko kuma wasu abubuwa wanda ba su kamata ba. Shi Injiniya Kabiru Abubakar kowa ya san shi yana da kyakkyawar alaka da waɗannan mutane da wannan bawan Allah ya zo ya alakanta mutanensa ne da aiki ya haɗa su da su. A kawo Abdulrahman Suleiman, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, akwai mu'amala sosai da suke da ita. A mai girma Kabiru Alhassan mutumin sa ne, kuma tare suke majalisar tarayya ta Najeriya da shi. Saboda haka lokacin zaɓe ba su da alaka illa wannan da na gaya maka ta gaisawa tsakanin su. Kaga abin da muka faɗa, zarge-zarge da Hashimu Suleiman Dungura yayi babu hujja, balle wani abu da zai iya kawo maka wanda zai nuna cewa an yi abin nan.
Lokacin da kuka ji kalmomin, ya kuka ji a ranku?
Lokacin da muka ji kalmomin nan, gaskiya hankalin mu ya tashi kamar yadda na gaya maka, kuma dukkan ɗan jam'iyyar APC na karamar hukumar Bichi ya sosu, ya kwana da damuwa. Shi yasa yanzu aka yi dandazo a hedikwatar APC ta karamar hukumar Bichi, suka kirawo jam'iyya, ya kamata jam'iyya ta zo ta magantu, ta faɗi matsayinta. Kuma alhamdulillahi an fito an yi taro, an tashi lafiya, kuma an faɗi matsayi. Matsayin mu gashi kamar yadda na gaya maka, ba za mu yadda ba, ba kuma za mu bar wannan abin ya tafi haka nan ba, sai mun bi haƙƙin mu, sai mun nema 'yan karamar hukumar Bichi haƙƙin su. Wato shi Hashimu Suleiman Dungurawa, Haji Kabiru, idan ka fuskanta kamar ma bai fuskanci ake harkar siyasa ba, domin ita jam'iyyar tasu kanta ba ya kamata su zauna su cire wannan bawan Allah, domin bai san ma idan aka dusa ba, kuma shi kansa bai iya tafiyar da harkokin jam'iyyar ba. To kaga yana tafiya a makance, shi yasa kullum in ya tashi yake cewa zarge-zarge, domin ma bai san iya shugabancin jam'iyya ba. Kaga wanda bai iya kamun lude ba, don me za a bashi tukin sikiyarin jama'a na jam'iyya yana tuka su? Wannan ma Kabiru dole ya zo ya janye wannan kalaman nasa. Idan ya janye kalamansa ya karyata kansa, wallahi fa alhamdu mun bari, domin Injiniya Kabiru Abubakar bai haƙuri ne, kowa ya sani baya rigima da kowa, zaman lafiya ita yake buƙata. Shi yasa karamar hukumar Bichi ake kawo ayyuka ba dare ba rana, kullum aikace aikace da alheri domin ya gina wannan karamar hukuma tamu da 'ya'yanta da ke ciki. Shi ne abin da yake gaban Injiniya Kabiru Abubakar. Ba ka zo ka ɗauko wata rigimar ku can da kuke a jam'iyyar ku ba, ku je ku yi rigimar ku, ba abin da ya dame mu. Mu karamar hukumar Bichi ita ce a gaban Injiniya Kabiru Abubakar. In ya jarya zai zai gansa, hankali ya kwanta, ba ruwan mu da shi, ya je ya sabga sami tamu. Ai in wannan suke tunani, wallahi sun makara. Injiniya Kabiru Abubakar tsatse ne, kai shaida ne, duk abin da yake yi sai ya nutsu. Mutum ne wanda yake ya san abin da yake a tsaye yake sosai. Babu wani ɗan siyasa kowane iri a nan ƙasar da zai ruɗa Injiniya Kabiru Abubakar ya daina aikace aikace wannan ƙaramar hukuma tamu da ta koma ƙaramar ƙasa kamar Kuwait, ta yi kyau, ta gyaru, kowa yake cikin nutsuwa da jin daɗi. Ina so in gaya maka, a yanzu ba bayan Kabiru kowa so yake zo ƙaramar hukumar Bichi ya gita a mota ya zo ya gani, domin faɗa ake. Amma idan ka zo ka gani sai ka ce alhamdulillah, wannan ɗan majalisa Allah ya saka masa da alheri. Wannan ɗan majalisa, 'yan ƙaramar hukumar nan idan suka sake suka rabu da ɗan majalisar nan, kai to Alai Kabiru, ya za mu bari irin wayannan mutane sashi musulmi da Dungura wanda bai iya kamun lure ba, mu zo su bari da suna zuwa da zantuttuka wanda ba shi kenan.